Juyin mulki a cikin lumana, a cikin lumana, a cikin jin daɗi. Yanzu haka Benin a hannun sojoji take. Ubangiji Allah ya gangaro da ita makotanta Najeriya.
To fa turkashi. Tuni dai 'yan gwagwarmaya irin su Ali Suwaga da daman su dai sun fara kiraye-kiraye ga sojojin Najeriya cikin rashin tsoro da kuma nuna alfahari ga wannan juyin mulki da ya faru a ƙasar Benin. Mutane da dama sun fara kiraye-kiraye, kamar yadda muke ɗauke da wasu rahotanni da labarai. Bayan afkuwar juyin mulki dai a ƙasar Benin a asibashin yau Lahadi, wacce ta yi daidai da 7 ga watan 12 shekara ta 2025, kamar yadda dai muka saurara kuma muka kalla cikin kafofin yaɗa labarai, yadda sojojin ƙasar ta Benin suka ba da sanarwar kifar da gwamnatin ta Patrice Talon tare da rushe dukkan jam'iyyun siyasa da kuma nuna cewar za su dawo da martabar ƙasar cikin ɗan lokaci kaɗan, kamar yadda dai bayanai suka fita. To a don haka dai al'umma daga Najeriya irin su Malam Ali Suwaga dai na ci gabar kiraye-kiraye ga sojojin Najeriya da su koyi ga mazajen sojoji, su zama mazaje domin kifar da gwamnatin demokuraɗiyya a Najeriya, domin tabbatar da mulkin soji a faɗin Najeriya, duba ga irin halin da ake ciki. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron saƙon da muke ɗauke da shi a yanzu haka bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar ta Benin. Don nan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Wata sabuwa jama'a, an yi juyin mulki a Benin, wato Kwatano. A yanzu haka da asuban nan an yi juyin mulki, shugaban ƙasar Kwatano yana hannun sojoji, kuma sojoji sun yi attacking din ko ina, kuma a cikin juyin mulki na lumana ba tare da kashe-kashe ko da harbe-harbe ba. A yanzu haka duk wasu makarrabai na shugaban ƙasa, wato da shugaban ƙasar da kuma duk wasu garuruwa, suna hannun sojoji yanzu haka hannun sojoji. Jama'a, jajirtattun sojoji, mazajen sojoji, zakunan sojoji, ba wulakantattun sojoji irin namu na Najeriya ba, ba yan daudin sojoji irin namu na Najeriya ba, ba wanda suke yi wa sojoji, suke yi wa civilian sujida, suka mai da civilian allan su, suke masu sujida, suke musu bauta ba. Sojoji waɗanda suka amsa sunan su sojoji, waɗanda suka kankaro da sojoji, ba wanda suka wulakantar da kakin sojojin duniya ba, ba wanda suka lalata mu'amalar sojoji irin na duniya ba. Mazajen sojoji sun yi juyin mulki a lokacin da suka hango ƙasar tana neman taɓarɓarewa, ana so a yi amfani da Benin wajen taimakawa a wajen a kawo ci bayan Afirka da kuma Sahel gabaki ɗaya. A yanzu haka dai Kwatano tana hannun sojojin Najeriya, tana hannun sojojin Benin. Sun ƙwace ta, sun kama shugaban ƙasar. Juyin mulki a cikin lumana, a cikin lumana, a cikin jin daɗi. Yanzu haka Benin a hannun sojoji take. Ubangiji Allah ya gangaro da ita makotanta Najeriya, Allah ya gangaro da su makotansu Najeriya. To dai sojojin Najeriya, kun ga yadda ake mulki, ba a yi wa civilian bauta, ba a yi wa civilian bauta. Ai police ko ai shugaban kasa ko gwamna ko kuma dan siyasa, wallahi ka tsaya kana bauta mai, ana kashe kasarka, ana kashe yankinka, ana kirkiro maka yan ta'adda, ana kai ka ana kashewa, ana kai ka ana wulakantar da kai, jininka da kakinka bai zama komai ba. Na farko, baka da kima a idan yan ta kasa, baka da kima a idan duniya, baka da kima a ko ina. Wallahi da azan biye wannan wulakantar da kai ne. To ya kamata kuma ku hangatsa. A yanzu haka dai an yi juyin mulki a Benin. Ubangiji Allah ya kama mana jajirtattun sojoji waɗanda suka amsa sunan su sojoji, masu so su jawo da darajar sojojin Najeriya, dan yanzu babu darajar sojojin Najeriya, su yi mana juyin mulki kamar yadda aka yi a Benin. Benin dai an yi juyin mulki a yanzu da asuban nan, tana hannunsu yanzu dai. Ko ina ana nan ana yi, Sahel soja, Benin soja, kuma ta zo daidai da makotan Najeriya. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ka mana ƙarshen azzaluman da suka zo suka hana mu jin daɗi a gida, kuma suka hana mu jin daɗi a waje, suka wulakantar da darajar ƙasar mu, suka wulakantar da ƙasar mu a yanzu haka, kuma suka wulakantar da sojojin mu, waɗanda sojojin suka biye musu, suka koma mata suke musu bauta. To Benin dai an yi juyin mulki, a ci gaba da addu'a.
Wata sabuwa, wata sabuwa daga Benin. An kifar da gwamnatin Talon, an kifar da gwamnatin demokaradiyya. Za mu ga ECOWAS yanzu me za su yi? Za a kai mai Benin hari ne ko a'a Niger ce da Mali da Burkina Faso an kare na da an ce za a kai musu hari? A sai mun gani, mu ga menene ECOWAS za su yi, sai mun ga menene ECOWAS za su yi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Juyin mulki, juyin mulki, juyin mulki, juyin mulki a Benin.
Arrestations tous azimuts et l'emprisonnement de citoyens sur fond d'intimidation. Eu égard de ce qui précède, le comité militaire pour la refondation CMR a décidé: 1. La constitution du novembre 2025 est suspendue. Toutes les institutions sont dissoutes. Les activités des partis politiques suspendues jusqu'à nouvel ordre.
Merci.
Les frontières terrestres.
Suka ce cikin ƙudurinsu sun dakatar da duk wani yunkuri na sake mulkin shugaban ƙasa Talon da shike shirin yi na shekara 2027, kuma sun tsaida duk wani zancen parti politique, parti na politique. Sai lalle ta tabbata, ta tabbata an yi juyin mulki a Benin. Wannan ta tabbata 100%. Wanga babban ɗan gwagwarmaya Afirka ne kuma ɗan ƙasar Benin wanda an ka amshe ma passport ɗin zama ɗan ƙasa, ya fito ya yi confirming ɗin coup d'état.
Petit par la taille, mais grand par l'histoire.
Yawwa.
Grand par le courage du peuple.
Gaskiya.
Grand par le courage de ses patriotes militaires.
Tabbat.
Grand par le courage de ceux qui ont résisté.
Tabbat.
Sans jamais rien laisser.
Namiji.
Au clan de prédateurs économiques qu'est le clan du président.
Da wannan bai san wannan ba, wannan ɗan asalin ƙasar Faransa ne, ɗan asalin an haife shi ƙasar Faransa, yana da passport ɗin Faransa. Ƙasar Faransa ta amshe mishi passport don saboda yana son incin Afirka. Ƙasar shi ta Benin inda iyayen shi suke suka amshe mishi passport don yana son incin Afirka. Yau shi da kanshi ya fito ya nuna jin daɗin shi, ya yi confirm na wannan juyin mulki da aka yi a Benin. Allah ya tabbatar mana da alheri. Allah ya sa juyin mulki ne wanda zai ƙara Afirka da ƙasar Benin gaba.
Coup d'État, coup d'État, Bénin i na coup d'État te, Talon i na ka koytara boŋ. Coup d'État, soojey se no hino go sohõ, araŋ ma kay ga hangan mo a ma boori. Population de l'AES, ay vidéo izo ay ba ma partager a ma koy aduɲɲa ra nango kulu. Alhamdulillah, i na coup d'État te Bénin.
Le comité militaire pour la refondation CMR, réuni ce jour dimanche 7 décembre 2025 à Cotonou, a délibéré et décidé ce qui suit. Monsieur Patrice Talon est démis de ses fonctions de président de la République. Le lieutenant-colonel Guigui Pascal est nommé président du comité militaire pour la refondation pour compter de ce jour. Fait à Cotonou, le 7 décembre 2025.
To, Allahumma amin, Ilahu Jalla mai duka ya ba su ikon yin adalci. Sojojin ƙasar Benin ɗin dai bayan kifar da wannan gwamnati ta Patrice Talon, gwamnatin demokuraɗiyya wacce ake sa ran nan ga watan Afrilu, wata 5 mai kamawa, za a gabatar da zaɓe a cikin ƙasar, sai gashi a yanzu haka an wayi gari an yi juyin mulki a ƙasar ta Benin. To ala ayyi halin dai al'ummar Najeriya su ma haka suke fata tun bayan da aka gudanar da juyin mulki a ƙasar Nijar, Mali, Burkina da Gini, kai gashi a yanzu haka kuma an gudanar da shi a ƙasar ta Benin. Amma dai duk da haka 'yan gwagwarmaya kamar yadda muka sanya muku irin su Ali Suwaga na ci gaba da kiraye-kiraye ga sojojin Najeriya domin tashi tsaye wajen ganin sun kifar da wannan gwamnati ta kama karya, wannan gwamnati ta zalunci, kamar yadda suka bayyana, inda Ali Suwagan ya yi kira ga sojojin Najeriya da su koyi ga sojojin ƙasar Benin, sojoji mazajen daga, kar su zama karnukan farautar 'yan siyasa, a dinga juya su yadda ake so a lokacin da ake so. Tabbas ya kamata su tashi tsaye domin kifar da wannan gwamnati kamar yadda dai suka ayyana. To masu sauraro, kamar yadda dai muka sani dai, bayan gudanar da juyin mulki a ƙasashe guda biyar ɗin nan rainon ƙasar Faransa, Nijar, Mali, Burkina, ƙasar Gini Bisau da kuma ƙasar Benin, a yanzu haka ba don komai ya sa al'umma ke fatan wannan juyin mulki ya tabbata a ƙasashe irin su Najeriya ba sai duba ga irin yadda al'amarin juyin mulkin ya kasance, musamman ma a ƙasar Nijar. Kamar yadda dai al'umma muka sani kuma muke gani, al'amarin ya kai inda ya kai. Al'umma na ci gaba da nuna soyayya su ga shugaban ƙasa jagora Janar Darme Abdurrahman Tchiani, na ci gaba da zayyana irin farin cikin su duba ga irin wannan tafiya da aka ɗauko ta girka ƙasa da kuma ceton ƙasa tare da ci gaban ƙasa, wanda dukkan wani ɗan ƙasa da yake son ci gaba ya san cewar wannan hanya aka ɗauko ta revolution hanya ce ta juyin juya hali na girka sabuwar jamhuriya a Nijar ɗin. Hakan ta sa al'umma su ma ke ganin cewar a Najeriya ya kamata hakan ta kasance, saɓanin a ce bayan juyin mulki a waɗannan ƙasashe masifa ce da kuma hali na ƙaƙa na kayi, Allah ya kiyaye, ke afkuwa da al'umma ba za su yi wannan fata ba a Najeriya. Amma duba ga irin nasarori da ake hangowa a waɗannan ƙasashe, Hakan ta sa al'umma suka tayi tsaye suke kiraye-kiraye ga sojojin ƙasar ta Najeriya domin su tashi tsaye don ganin sun yi juyin mulki a ƙasar ta Najeriya. To wannan al'amari ne dai da za mu iya cewa za mu jira, za mu raka kuma ƙara tarawa domin ganin abin da zai je ya zo a faɗin Najeriya, kamar yadda al'umma suke ci gaba da fata juyin mulki ya afku a Najeriya. To hakan dai za mu ce idan alkhairi ne, Allah ya tabbatar da shi, akasin haka kuma Allah ka sauya akalar al'amarin. Ya Hayyu ya Qayyumu, Allah ka tabbatar da digadiganmu akan turba madaidaiciya, ka kuma zaɓa mana shugabanni nagari, ka kawo mana ƙarshen dukkan shugabanni masu zalunci a ƙasashen Afirka baki ɗaya, ka tabbatar mana da ci gaba mai ɗorewa a kafatanin ilahirin ƙasashenmu kamar yadda dai muke fata. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausa.